Son ki ne sanadi. Babi na 31. Bismillahirrahmanirrahim. A lokaci ɗaya suka fito. Ade ya riƙo hannun Ansar da murmushi akan fuskarsa ya ce, "Abokina, ya kaga wannan 'yar ƙaramar fadar tawa?" "It is beautiful," Ansar ya faɗa cikin sanyin murya. Ade ya yi dariya ya ci gaba da yi ma Ansar bayanin gidan nashi har suka shiga main falo, wanda ya ji kayan alatu na more rayuwa na zamani masu tsadar gaske. Suka wuce falon haɗe da haura stairs, wani rikitaccen falo suka shiga. Ƙofar shigarsa kaɗai abar kallo ce. Ya sha royal chairs golden color. Duk da Ansar ya yi yawo ƙasashe da dama, ya sha ganin haɗaɗɗun parlours, bai taɓa cin karo da falon da ya ƙayatar da shi irin wannan ba. Kasa haƙuri ya yi, sai da ya bi kyawun falon. Ade ya yi dariya ya ce, "Kar ka damu abokina, muddin kana tare da ni, za ka mallaki fiye da irin wannan. Ka sa a ranka matsalolinka sun zo ƙarshe." Murmushi Ansar ya yi ya nemi ɗaya daga cikin kujerun ya zauna. Ade ya danna digit a landline ya yi magana da chef ya kawo musu abinci da soft drinks. Cikin abin da bai fi 60 seconds ba, ya gama arranging dining table da kalolin abinci. Ya koma gefen ya yi tsaye yana jiran su ƙaraso ya yi serving nasu. Ade ya fara miƙewa ya cire rigar shi, ya rage daga shi sai white undervest. Ya kalli Ansar ya ce, "Abokina, bismillah." A sanyaye Ansar ya miƙe suka nufi dining table. Bayan sun cika tumbinsu suka dawo falo. Ade yana sakarar haƙorin shi. Kallon Ansar ya yi cikin alhini ya ce, "Idan ban takura ka ba Galadima, ina son na ji labarinka. Ga dukkan alama kai ma ka rasa iyayenka kamar yadda na rasa nawa." Ya ƙarasa magana kamar zai yi kuka. Zaro idanu Ansar ya yi cikin kaɗuwa ya ce, "Iya sani na, mahaifiyarka ta daɗe da rasuwa. Asali ma baka yi doguwar rayuwa da ita ba. Ko kana nufin ka ce Daddy ma ya rasu?" Idanun Ade suka kaɗa suka yi jajir. Ya gyaɗa kai. Mutuwar mahaifin shi ta dawo masa sabuwa. Ya ce, "Galadima, Daddy ya rasu. Kusan shekaru 10 kenan da rasuwar shi." "I am very sorry, Bobo. Tabbas ka yi babban rashi. Allah ya ji ƙanshi ya gafarta masa." "Amin Galadima. Allah ya ba da lada, na gode." Suka yi shiru na tsawon second. Daga bisani Ade ya kawo ƙarshen shirin nasu ta hanyar cewa, "Bayan rasuwar Daddy, na shiga matsanancin hali. Ban taɓa tsammanin ko a mafarki zan kai wannan matsayin ba. Dalili kuwa, before Daddy ya rasu, ya haɗu da 'yan 419 suka yashe shi tas. Dalilin da ya sa ya yanke jiki ya faɗi. Mutuwar rabin jiki ya kama shi. Dama yana da hawan jini, ya yi matsananciyar jinya. Yana cikin wannan hali, dama ya ci bashin banki. Suka yi gwanjon ragowar ƙadarorin da suka rage masa. Shegiyar matar shi bata ji tausayin halin da yake ciki ba. Ta saka shi a gaba sai da ya sake ta. Daga lokacin jikin Daddy ya ƙara rikicewa. Sai abokansa ne suka taimaka min aka ba shi hospital. Kwanan shi 2 a hospital ya rasu. Rayuwa ta yi min ƙunci, daga dangin mahaifina har na mahaifiyata. Na rasa wanda zai taimaka min. Daga ƙarshe sai wani old friend ɗin Daddy ne ya samu labarin halin da nake ciki. Ya sa ni a business ɗin da yake yi. Sannu a hankali na fara fita daga baƙin talaucin da na shiga." Uff, Ansar ya ajiyar zuciya. Ya cire tagumin da ya yi. Ya dafa kafaɗar Ade ya ce, "Lallai abokina ka shiga ƙuncin rayuwa. Sai dai ni da kai akwai bambanci." Ya gyara zama, damuwa ta bayyana ƙarara a kan fuskarsa. Ya shiga zayyane wa Ade labarin shi kaf Ba abin da ya ɓoye masa. "Gaskiya ban ji daɗin yadda Daddy ya maka ba. Ya kamata ya karɓi uzurinka. Amma kar ka damu abokina. Insha Allah matsalolinka sun zo ƙarshe. Rayuwa dama ta gaji haka. Zan baka wadataccen kuɗi ka je ka yi solving problems ɗin gidanka. Daga bisani zan ɗaura ka a business ɗin da nake yi. Cikin ɗan ƙanƙanin lokaci za ka manta da ka taɓa shiga talauci." "Ina zuwa," Ade ya faɗa, haɗe da miƙewa ya shiga bedroom. Ya fito, hannun shi riƙe da white envelope, ya miƙa wa Ansar. Ya karɓa ya shiga kwarara masa godiya. Ade ya katse shi ta hanyar cewa, "Ba godiya a tsakaninmu, Galadima. Duk abin da na yi maka tamkar kaina na yi wa. Zan haɗa ka da ɗaya daga cikin yarana ku tafi tare." Musanyen contact suka yi kai tsaye gogon naku Mudassir Gallery ya ce da guide ɗin ya kai shi. Ya yi wa kuɗin da Ade ya bashi kisan gilla. Sannan ya nufo gida tare da guide ɗin. Suka dinga jera tulun kayan da ya yo shopping zuwa main falo. Tsit falon yake, kamar babu mai numfashi a ciki. Anal tana bedroom ta ƙunshe kanta tana baccin wahala. Har ya gama bidirin da yake yi bata sani ba. Yana shiga bedroom ya yi tsaye yana kallonta. Gaba ɗaya fuskarta ta sauya ta yi jajir. Ga hawaye sun bushe a cheek ɗinta. Wani sabon santa ya tsargar masa a zuciya. Ya zauna kusa da kanta yana shafa gashinta a hankali. Kamar daga sama ta ji ɗumin hannun shi. Ta miƙe zumbur, idanunta har sun kumbura saboda kuka. Suna haɗa ido ta fashe da kuka. Cikin muryar kuka take magana. "I am sorry, Ya Ansar. Please forgive me." Da sauri ya jawo ta jikin shi ya yi mata kyakkyawan masauki a ƙirjin shi. Ya matse ta gam yana shafa bayanta. "Ni ya dace na baki haƙuri, Lucky, saboda ni na miki laifi. Ki yafe min, ba zan ƙara ba." Ta ɗago haɗe da rufe masa baki da tafin hannunta. Tana girgiza kai. Hannu biyu ya sa ya riƙo fuskarta. Harshen shi ya sa yana lashe hawayen da ke zirara daga idanunta. Har ya gangaro kan lips ɗinta. Ya haɗa bakin shi da nata. Sun ɗauki dogon lokaci suna jin ɗumin juna. Daga bisani ya sake ta ya fara bata haƙuri haɗe da kalamai masu daɗi. Hannun shi ta riƙo, ta ƙasa da murya ta ce, "Ba zan haƙura ba har sai ka yi min alƙawarin za ka rage wannan zafin ran ka dawo Ya Ansar ɗina da na mai masauki da kai da sanyin hali." Murmushi yayi yana kallon tsakiyar idanunta. "Na yi miki alƙawari, matata. Insha Allah hakan ba za ta ƙara faruwa ba. Kin san ina son ki. Dole ne taka tsantsan da duk abin da zai ɓata miki rai. Wannan ma akasi aka samu." Dariya ta yi, farin ciki ya lulluɓe ta. Ta shige jikinsa ta ƙanƙame shi, tana mai ci gaba da dariya. Hannunta ya riƙo. "Zo mu je falo ki duba shopping ɗin da na yo. In akwai abin da babu sai na koma na siyo." Suna shiga falo ta tsaye turus, tana zazzara ido. Daga fitar Ya Ansar, ina ya sami kuɗin yi wannan uban shopping ɗin? A sanyaye ta kalle shi. "Kada ka ce ne maka shishshigi, my love. Amma ya zame min dole na tambaye ka. Ina ka sami kuɗi da ka siyo waɗannan kayan?" Ya ja gwauron numfashi. Ya ƙarasa kusa da ita. Cikin natsuwa ya bata labarin haɗuwar shi da Ade Bobo. Ta sauke ajiyar zuciya. Jikinta ya yi sanyi. Hannun shi na dama ta riƙo. "Wani irin business yake yi ne?" "Ban sani ba, Lucky, saboda bai gaya min ba. Ya ce sai mun sake haɗuwa zai gaya min." "My love, ina jin tsoron ka bi a hankali. Ka san zamani ya canza. Ba a saurin yarda da mutum." "Kar ki samu damuwa. Idan har na ji business ɗin nashi bai gamsar da ni ba, ba zan amince ba." "Shikenan, my love. Allah ya shige mana gaba." "Amin, my hot Lucky." Cikin shauƙin so ta harare shi. "Kai ko?"
Ta faɗa tana murmushi. "Me na yi?" Ya faɗa yana kashe idon shi ɗaya. Ta durƙusa take cewa, "Ni da wannan surutun da kake zubawa, da taya ni ɗaukar kayan nan ka yi." Dungure mata kai yayi, cikin raha da tsokana ya ce, "Anal 'yar Agades mai wayo." Turo baki ta yi ta wuce store. Ya ɗauko sacks ɗin semovita ya bi bayanta, yana ci gaba da zolayarta, yayin da ita kuma take dariya cike da nishaɗi suka gama kwashe kayan. "Me za ki dafa mana?" "Duk abin da ya Ansar ɗina yake so." "Ni kam idan kika tambaye ni abin da nake so, abu ɗaya ne." "Menene shi?" Ya matsa dab da ita ya ce, "Anal, Anal nake so." Ta sa dariya. Ba zato ta ji ya ɗauke ta cak yana juye da ita. Hannayenta ta sa ta riƙe wuyan shi, ta haɗa goshinta da nashi. "Anal taka ce ya Ansar. Kai kaɗai ka mallaki zuciyar da gangar jikinta. Duk bugun numfashina yana bugawa ne tare da ƙwayar sonka. Soyayyarka ta bi jini da ɓargon da ke cikin jikina. Ba zan iya misalta maka irin tsantsar son da nake maka ba. Ba shakka yarinyar nan zafinki haɗe yake da kalamanki. A cikin ɗan ƙanƙanin lokaci za ki rikita zuciyar da ta daɗe da rikicewa a kan sonki. Ina son ki Lucky. Ba na tsammanin a yanzu akwai wani abu da ya fi soyayyarki muhimmanci a wurina. Ki yi min alƙawari Lucky, komai wuya, komai rintsi, ba za ki bar ni ba. Ki rayu da ni ni kaɗai." Kwantar da kanta ta yi a kafaɗar shi ta ce, "Ba na tsammanin akwai abin da zai raba ni da annurin zuciyata. Don haka ka daina shakku a kan irin son da nake maka." "Ba na shakku. Kawai ina ƙara yi miki tuni da irin mahimmancin da kike da shi a wurina." "Oh, ba ka da buƙatar sake jaddada mahimmancina a wurinka, domin na yarda da kai. Mijina, mu je kicin ka taya ni girki. Kuma na yi maka alƙawarin zan ɗumama zuciyarka da zazzafan kalaman bakina." Dariya mai sautin gaske ya yi, wacce take bayyanar da nishaɗin da yake ciki. Ya ce, "Shi ya sa nake ƙara son ki. Ga ki 'yar ƙarama sai ɗimbin hikima. Kalamanki cike suke da basira. Kina nufin yau da dare na zai yi kyau?" Rufe fuskarta ta yi da tafin hannunta ta ce, "Kai ya Ansar, wa ya ce ka fassara? Allah sai in fasa. Tuba nake my princess. Suɓul da baka na yi." Ba tare da ya sauke ta ba ya nufi kicin da ita. Kujera ya jawo mata, "Zauna ki huta my princess. Yau da kaina zan miki girki mai ɗan karen daɗi. Za ki sha mamaki a lokacin da kika yi spoon ɗaya na abincin da zan girka miki." Kwashewa da dariya Anal ta yi. Cikin muryar dariya ta ce, "Kai ya Ansar, kai ne za ka yi girki? Kai da ko ruwan zafi baka taɓa dafawa ba a gidan nan?" Harara ya galla mata ya ce, "Ke dai ki zuba ears ki sha kallo. Boarding school fa na yi, ba kalar abincin da ba zan iya sarrafawa ba." Ta ƙara tuntsirewa da dariya. "Uhum, uhum, my love, kawai ka bar shi. Ka kwana biyu fa rabonka da girki. In fact, nan ba boarding ba ne. Kana yi min jagwalgwale dariya zan maka." Tun daga wurin kunna gas cooker, Anal ta fara dariya, kamar za ta shiɗe. "Ka bi a hankali my love. Ba fa haka ake yi ba. Let me help you." Ta miƙe tana dariya ta nufi wajensa. "No, no, no," ya faɗa, haɗe da riƙo kafaɗunta. "I don't need your help. Go and sit down. Just watch your perfect husband. Ki ga girkin ɗan asali." "To na ji, zan zauna, amma ka sani yunwa nake ji, sai ka yi sauri." Hancinta ya riƙe yana murmushi. Ya ce, "Don't worry my princess. I promise you, yau zan kashe ki a gidan nan da girki mai daɗi. Amma fa haɗa ɗanɗanon girki na sai ya sa ki shiɗewa." "Tabbas idan baka kashe ni da ɗanɗanon girki ba, za ka kashe ni da dariya. Yanzu dai gaya min, me zan dafa miki? Ba ni da zaɓi, komai ka dafa zan ci. Amma fa ka zaɓi mai sauƙi, domin ni ba taimakon ka zan yi ba, ehe."
Ke dai ba ruwanki. Na ce ina son taimakon ki ne? Kawai ki faɗi abin da kike so, yanzun nan za ki ga aiki da cikawa. Ka dafa jollof. Jollof rice? Ya katse mata hanzari. Harara ta galla mishi. To ba shi nake nufi ba. Duk saurinka, ka bari na ƙarasa magana. Na bari, ya faɗa, haɗe da make kafaɗa. Jollof ɗin spaghetti nake so. Ƙyalƙyalewa da dariya yayi ya ce, abu mai sauƙi, ba ni 10 minutes, yanzun nan za ki ga ɗimbin taliya. Wayyo ya Ansar, za ka fasa min ciki da dariya. Murmushi yayi ya ce, ko kuma ke ki shiriritar da ni da dariyarki ba? Fridge ya buɗe ya fito da fresh tomatoes da tattasai da tarugu ya shiga wankewa. Can ya tuna bai ɗauko albasa ba. Ya juya ma'ajiyarta ya ɗauko. Ya fara yanka ta. Warinta ya bugi hancin Anal. Nan take zuciyarta ya fara tashi. Tun tana daurewa har ta ji wani irin amai ya taso mata. Da gudu ta fice daga kicin. Da mugun mamaki Ansar ya furta, ke ina za ki tafi? Ke fa ba kya rabuwa da shiririta. Ko ta kan shi bata bi ba, ta nufi bedroom. Kai tsaye bedroom ta faɗa, ta fara kwara amai. Dafa ta yayi, yana mata sannu. Ta kuskure bakinta, ta koma bisa gado ta lafe tana saukar da ajiyar zuciya. Ya wanke gurin da ta ɓata ya fito yana goge hannayen shi da tawul. Yana gama goge hannun shi, ya wurgar da tawul ya hau gado kusa da ita. Ya raɓa ta da jikin shi. A hankali yake shafa gashin kanta. Sannu my lucky. Tun kafin ki ci girki na har kin fara amai? Girgiza kai ta yi tana dariya, ta ɗan daki ƙirjin shi da hannayenta ta ce, ba girkin ka ba ne, dama a kwanakin nan ina fama da tashin zuciya da ciwon kai. Da sauri ya riƙo ta suka fuskanci juna da kyau. Me yasa baki gaya min ba tuntuni? Ka yi haƙuri, bana so na ɗaga ma hankali saboda rashin kuɗi da zaka kai ni hospital. Cheeks ɗinta ya shafa. Duk da haka Anal, kin yi kuskure. Kar ki sake yi min wasa da lafiyarki. Ta sunna kanta a ƙirjin shi. A shagwaɓe ta furta, ba na ce ka yi haƙuri ba? Na yi, amma ki tashi yanzun nan ki shirya mu je a duba min ke. Daga can mu wuce restaurant ki ci abinci. Shi kenan, kin yi missing ɗin girki mai daɗi. Cikin ɗan ƙanƙanin lokaci daga ita har shi suka sauya kalar kayan jikinsu. Ya rufe gida. Taxi suka hau sai hospital. Bincike na farko, doctor ya gano tana ɗauke da ciki na tsawon 4 weeks. Magunguna ya rubuta mata masu ƙara kuzari da jinin jiki. Gogon naku farin ciki kamar zai kashe shi, sai washe haƙora yake. Tun kafin su baro hospital yake tambayar Anal da me da me take so. Kallon ƙasan ido ta yi mishi. Ta ce, ka ga, ni fa na fara gajiya da wannan zumuɗin naka. Sai nake ganin kamar ka fi son wannan jaririn da nake da shi a kan ni. Dariya yayi ya ce, rufa min asiri. Duk son da zan mishi yana baya ga naki. Direct restaurant suka wuce. Ta ci abinci. Daga nan Minjibir Park suka zarce. Sai dare suka koma gida. Washe gari, Ansar ya shirya ya fita kai tsaye. Guest house ɗin Ade Bobo ya nufa. Bayan sun gaisa, Bobo ya kalle shi a nutse ya ce, Galadima, kamar yadda muka yi magana da kai jiya, na ce zan taimaka maka ka yi joining business nawa. Ni mutum ne mai zafin nema. Kowane irin business na gani har inda zan sami riba, ba ruwana da kyausa ko muninsa. Ni dai muradina na kama kuɗi. Sanin halinka da na yi ya sa na zaɓi biyu daga cikin kasuwancina zan ɗaura ka a kai. Nakan bi garuruwa na gina gida ko shaguna, da an kammala gini na siyar, akwai riba sosai a harkar. Ina shigowa da motocin zamani masu tsada, shi ma ina matuƙar samu. Don haka daga yanzu sai ka ɗaura ɗamara, domin ba gari ba har ƙasa za mu iya bari cikin lokaci ƙanƙani. Matsalolinka za su zama tarihi. Yanzu za mu fita ka buɗe new account, akwai wasu 'yan kuɗi da zan baka aro domin bai kamata ka zauna ba kuɗi a hannunka ba.
Cike da farin ciki Ansar ya shiga yi masa godiya. Dakatar da shi Bobo ya yi. Ya ce, "Na gaya ma Galadima." To masu sauraro, bari mu dakata a nan, sai mu kasance a shiri.